Isra'ila ta dakatar da ƙuri'ar amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma kan Gaza. An kai hari kan ayarin motocin 'yan kasuwa a gabashin Pakistan. 'Yanci rani 50 ake fargaba sun mutu akan hanyarsu ta shiga Spain. Wasu manyan shugabannin ƙungiyar Hamas sun yi watsi da zargin da Isra'ila ke yi na cewar ƙungiyar ta Falasɗinawa tana jan ƙafa kan wasu batutuwa da ke ƙunshe yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka sanar a jiya Laraba. Wani jami'in Hamas, Sani Abu Zuhri, ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewar ikirarin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu game da zargin ba shi da tushe. Haka shi ma wani jami'in sashen siyasa na Hamas, Izzat al-Sheikh, ya jaddada cewar shirya a shirya ƙungiyar take wajen tabbatar da wannan yarjejeniya da masu shiga tsakani suka tanar. A wannan Alhamis din ce dai Isra'ila ta zargi Hamas da ja da baya kan wasu sassa na yarjejeniyar tsagaita wutar da kuma batun sakin waɗanda ake garkuwa da su a yankin Gaza, tare da kai sabbin hare-hare ta sama gabanin ƙuri'ar da majalisar ministocin ƙasar za su kaɗa. Tuni dai ofishin Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce majalisar ministocin Isra'ila, wadda har yanzu bata amince da yarjejeniyar ba, ba za ta yi zama ba a yau kamar yadda aka tsara a baya, har sai masu shiga tsakani sun tabbatar wa da cewar Hamas ɗin ta amince da duk tanadin da yarjejeniyar ta ƙunsa. Wasu 'yan bindiga sun yi wa ayarin motocin Pakistan da ke ɗauke da muhimman kayayyaki kwanton ɓauna. Jami'in 'yan sanda sun shaidar da cewar motocin na kan hanyarsu ce zuwa yankin da ke fama da faɗan ƙabilanci, duk da tsagaita buɗe wuta da aka yi na umartar ƙabilun da ke faɗa da su ajiye makamai. Yankin Kuram da ke arewa maso yammacin Pakistan ɗin ya shafe shekaru da dama yana fama da rikicin 'yan Sunni da Shi'a. Amma kusan mutane a da 40 ne aka kashe tun bayan wani sabon fada da ya ɓarke a watan Nuwamba. Yayin da kabilun da ke rikici da juna ke fafatawa da bindigogi da manyan makamai, kusan duniya ta mance da wannan yanki mai nisa cikin tsaunuka da ke kan iyaka da Afghanistan. An sha fatali da yarjejeniyoyin tsagaita wuta na baya-bayan nan a ranar 1 ga watan Janairu, sai dai kawo yanzu rikici na ƙara ruruwa. Wani babban jami'in 'yan sandan yankin ya ce an kai wa ayarin motoci 33 hari, waɗanda ke ɗauke da shinkafa da fulawa da kuma man girki na 'yan kasuwa, tare da wasu motoci agaji guda biyu da ke ɗauke da muhimman magunguna. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kimanin 'yanci rani 50 ne ake fargabar sun mutu akan hanyar ta shiga ƙasar Spain bayan nutsewar kwale-kwalen da ke ɗauke da su, kamar yadda ƙungiyoyin kare hakkin 'yanci rani da aikin kula da iyakokin ƙasar Morocco suka sanar a wannan Alhamis ɗin. Hukumomin ƙasar ta Morocco sun sanar da ceto mutane 36 a jiya Laraba daga cikin 86 da ke cikin jirgin ruwa da ke ɗauke da wasu waɗanda ya bar ƙasar Mauritania a ranar 2 ga watan Janairu da muke ciki, ciki har da 'yan Pakistan 66. A shekarar da ta gabata dai ta 2024, mutane 10,000 ne suka rasa rayukansu a ƙoƙarinsu na shiga Turai ta barauniyar hanya, waɗanda suka fito daga ƙasashen Mauritania da Senegal da dai makamantansu. Yawan waɗanda suka mutu a rikicin haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da suka makale a wata mahaƙar zinari da aka yi watsi da ita Afirka ta Kudu sun kai aƙalla 87, a yayin da aka cimma ceto mutane sama da 240 daga cikin ramin ƙarƙashin ƙasar da ransu. Ƙungiyoyin al'umma sun ce sun ƙaddamar da nasu yunƙurin ceton a bara, lokacin da hukumomi suka ce ba za su taimaka wa ɗaruruwan mahaƙa ma'adanan da suka kasance masu laifi ba. Ana zargin masu haƙar ma'adanan dai sun mutu ne saboda yunwa da ƙishirwa, duk da cewa ba a bayyana musabbabin mutuwar tasu ba. An soki mahukuntan Afirka ta Kudun kan matakin da suka ɗauka na katse basu abinci da wasu kayayyaki da suke buƙata a yayin da suke ƙarƙashin ƙasar a shekarar da ta gabata, a wani yunkuri, kamar yadda wani ministan ƙasar ya ce, na tilasta musu ficewa daga mahaƙar ma'adanan zinarin. Ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwadagon Afirka ta Kudun ta kira wannan da sunan mummunan dabara. Bugu da ƙari, 'yan uwa da kuma ƙungiyoyin jama'a sun zargi hukumar 'yan sanda da masu filayen ma'adanan da kwashe igiyoyi tare da tarwatsa wata na'urar da masu haƙar ma'adanan suka yi amfani da su wajen shiga rami suna ɗaukar kayayyaki zuwa sama. To masu sauraron mu, zagayen farko na labaran duniyan kenan. Salihu, gare ka.
To sai kuma a zagaye na biyu don muka sake gayyatar Zainab Muhammad Abubakar mai labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a rahotannin za ku ji ƙawancen jam'iyyun da ke mulki a Jamus sun buƙaci duk sabuwar gwamnati da za ta yi nasara a zaɓen Fabrairun 2025 da za a gudanar da ta ci gaba da aiwatar da manufofin Jamus ɗin a nahiyar Afirka. Muna kuma tafe da shirye-shiryen Duniya Mai Yayi da kuma Taɓa Kalashe, amma za mu buɗe shirin ne da babban labari a duniya daga yankin Gabas ta Tsakiya. Al'ummomin Falasɗinu da Isra'ila na martani kan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da za ta kai ga sako waɗanda aka yi garkuwa da su tare da sake gina zirin da yaƙi ya ɗaiɗaita. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da ƙarin bayani.
Yarjejeniyar da za ta fara aiki ga dangadar ranar Ladin da ke zuwa tana da matakai uku. Na farko, za a tsagaita wuta na tsawon kwanaki 42, yadda Hamas za ta sako fararen hula 33, ita kuma Isra'ila ta sako Falasɗinawan da za a dandale nan gaba kan yawansu da ake hasashen za su kai 600 kuma fiye da haka. A wannan matakin dai Isra'ila za ta janye sannu-sannu a hankali daga tsakiyar zirin Gaza, ta kuma buɗe iyakar Rafa sau ɗaya a dukkan mako don ficewar Falasɗinawan da ke buƙata, gami da ba wa 'yan gudun hijira damar komawa gidajensu, da kuma shigar da manyan motoci 600 na kayayyakin agaji zuwa Gaza a kowace rana. A mataki na biyu kuma, Hamas za ta sako ɗaukacin waɗanda suka rage a hannunta. Kana za a mai da tsagaita wutar wucin gadi ya zama na dindindin, da kuma janye ilahirin sojojin Isra'ila ɗungurungum daga zirin Gaza. A mataki na ƙarshe kuma za a yi musayan gawaki ne a madadin sake gina zirin na Gaza cikin tsokin shekaru 3 zuwa 5 ƙarƙashin kulawar ƙasashen duniya. Tuni dai Firaministan Isra'ila Netanyahu ya siffanta yarjejeniyar da ƙololuwar nasarar Isra'ila.
ולמשטר האייתולות אני אומר.
Ya ce bayan nasarar ragargaza Hamas da tungoginta a Gaza, yanzu Isra'ila za ta karkara wannan nasarar da 'yanto 'ya'yanta.
אזרחי ישראל.
Su kuwa dangin waɗanda Hamas ke tsare da su taka tsantsan suke da yiwuwar aiwatar da abin da suka kira makararriyar yarjejeniya.
זה הרגע שבו המחבלים.
Ya ce duk da makarar da aka yi wajen cimma mafarkin da muke na yin tozali da 'ya'ya da danginmu, sai dai muna nuna takaicinmu na karɓar gawakin waɗanda da kamata ya a cece su da za mu yi in har Netanyahu bai sake lalata yarjejeniyar ba.
רגע לפני הטבח הנורא.
Shi kuwa ministan tsaron al'ummar Yahudawa Ben Gvir mai matsanancin ra'ayi barazanar ficewa ya daga gwamnatin Netanyahu don nuna takaicinsa na cimma wannan yarjejeniyar. A nata ɓangaren, ƙungiyar Hamas a ta bakin jagoran tattaunawarta a yarjejeniyar Khalil al-Hayya ta ce kwashe tsawon lokaci kafin cimma yarjejeniyar ya tona asirin duniya.
إنما قام به الاحتلال حرب إبادة وحشية وجرائم نازية.
Ya ce yaƙin kisan kare dangin nuna rashin imani irin na 'yan Nazi da Isra'ila ta kwashe kwanaki 467 tana yi kan al'ummar Gaza ya kunyata ƙaryar da ƙasashen duniya ke yi na kare haƙƙin bil'adama bayan da suka zira ido suka gumda bakinsu.
عالم الصامت.
Tuni dai mazauna zirin Gaza suka dinga shagulgulan murnar cimma yarjejeniyar da fatan gaggauta aiwatar da ita. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To daga Gabas ta Tsakiya sai Tarayyar Turai, inda a daidai lokacin da ake shirin gudanar da babban zaɓe a watan Fabrairu mai zuwa a Jamus, gwamnatin ƙawance da ta haɗa da jam'iyyun SPD da Greens da FDP sun ɗauki sabbin matakai kan manufofin ƙawancen a ƙasashen nahiyar Afirka. Hasali ma fadar mulki ta Berlin na neman haɗin kan waɗanda za su gaji kujerar mulki da su aiwatar da su sau da ƙafa. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Abdullahi Mamman Ahmadu ya haɗa mana.
Girmama juna ya kasance gimshiki da gwamnatin haɗaka ta Jamus ta ɗora manufofinta akan harkokin Afirka. Saboda hakan ne ma take ba da fifiko ga laifukan da ta aikata a zamanin da ta yi wa wasu ƙasashen nahiyar mulkin mallaka. Shugabannin Berlin sun yi alkawarin amincewa da aikata rashin adalci da biyan diyya ga ƙasashen, tare da mayar da muhimman kayayyakin tarihi da Turawan 'yan mulkin mulaka'u suka wasashe a yayin da suke kan ganiyarsu. Kana kuma a cewar kakakin jam'iyyar SPD mai mulki, ba za ta yiwu a samar da wasu muhimman batutuwan kyautata alƙiblar siyasar ƙetare ba Ba tare da yin waiwaye kan abubuwan da suka wuce na mulkin mallaka ba.
Wir können die aktuellen außenpolitischen Positionierungen afrikanischer Regierungen und Gesellschaften
Ya ce ba za mu iya fahimtar matsayin da gwamnatoci da al'ummomin nahiyar Afirka ke samarwa a harkokin siyasar ƙetare ba tare da ƙyalla ido ko yin la'akari da tarihin mulkin mallaka ba. Wani abun kuma shine ba wai kawai muna son tattauna batun nahiyar Afirka ba, har ma da rawar da nahiyar da al'ummomin ta ke takawa a siyasar duniya. Domin harin da Rasha ta kai wa Ukraine da kuma yaƙin da ake yi a Gaza sun nuna karara da cewa harkokin siyasar ƙasashen waje a yau ba za su kasance kawai a hannun nahiyar Turai da Amurka ba. Dole ne mu haɗa da fahimtar sauran sassan duniya, musamman ma na nahiyar Afirka.
Der anderen Weltteile und genau eben auch Afrikas mit einbeziehen.
Ita dai gwamnatin Jamus da ta wargaje ta dukufa ne ka'in da na'in wajen yekuwar ƙarawa nahiyar ƙarfi da samar da daidaito a tsakankaninta da ƙasashen duniya. Da dalilin haka ne ma dai ta ƙara matsa ƙaimi na ganin nahiyar ta kai ga samun wakilcin kujeru biyu na dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A shekarar 2019 ma dai batun tsaro da samar da daidaito ya kasance babban jigo na gaba-gaba ga manufofin sabuwar gwamnatin Olaf Scholz. Sai dai an juya musu baya bayan da Rasha ta soma mamayar da take wa makwabciyarta Ukraine tare da maye gurbin su da wasu manufofi zuwa batun alkinta muhalli. Lamarin da kuma ya sha suka daga wasu ɓangarori na jam'iyyun adawar Jamus irin su CSU da ke ganin fadar mulki ta Berlin ta yi ragon kaya, in ji Wolfgang Stefinger, shugaban kwamitin hulɗa na ƙasa da ƙasa da ci gaban tattalin arziki a majalisar dokoki.
Es fehlt der klare Umgang mit
Ya ce ba wani bayani ƙarara game da rawar da wasu ƙasashe irin su China da Rasha ke takawa a nahiyar Afirka.
Dem afrikanischen Kontinent.
Barin wannan sarari ya ƙara haɓaka wagegen gibi a tsakanin nahiyar Afirka da Jamus, musamman ma a yankuna da dama a cewar masu adawa da gwamnatin Scholz. Koma dai Christoph Kannengießer da ke zama darakta a ƙungiyar Jamusawa masu kamfanoni da ke da tsatso da nahiyar Afirka, ya yi na'am da wannan batu, inda yake cewa a cikin wani yanayi na kyakkyawan fata da tasirin siyasar duniya da haɓaka tattalin arziki da Afirka, gwamnatin Jamus na yin taka tsantsan.
Wir haben vorgeschlagen, auch ein Garantiemodell für Banken zu schaffen.
Ya ce mun bayar da shawarwari na ƙirƙirowa da samar da hanyoyi da bayar da kariya ga inshora ga bankuna, wanda hakan ka iya bawa abokanin cinikayyar mu daga nahiyar Afirka damar cinikayya da kamfanonin Jamus. Ba wai wannan na nufin bayar da wani tallafi ne ba ga harkar kasuwanci, amma kuma yana da nufin ne kai tsaye a samar da wata dama ta lamuni da ka iya bawa abokanin kasuwancinmu daga Afirka samun riba.
Zinsen dann eben halt auch für afrikanische Kunden zur Verfügung stehen.
Nan da 'yan makonni masu zuwa ne dai za a gudanar da zaɓen gabanin wa'adi bayan rugujewar ƙawancen da ke mulkin Jamus tare da rusa majalisar dokoki. Lamarin da ke haifar da ayoyin tambayoyi kan makomar alƙiblar Jamus a siyasarta ta nahiyar Afirka.
An gaida Abdullahi Mamman Ahmadu da wannan rahoton. To kai tsaye za ku iya sauraron mu a shafinmu na Facebook inda Maniya Danja da Suleiman Shangele da Salare Mai Shayi duka ke yin haka kai tsaye. Rahotanni na zuwa muku ne daga nan DW Hausa. To madalla, yanzu kuma bari mu dubi tsamin diplomasiya tsakanin ƙasashe da suka kasance ƙawayen juna. Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta zargi Najeriya da Benin da shirya wata sabuwar maƙarƙashiya tare da haɗin bakin Faransa don amfani da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram wajen hargitsa tattalin arzikin Nijar ɗin. A jerin sabbin zarge-zarge da gwamnatin Tchiani ta yi har da yunƙurin tilasta mata sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da mayar da shi akan mulki. Shin ko me yasa sojojin na Nijar ɗin ke ci gaba da irin waɗannan zarge-zargen duk da ƙasashen da suke tuhuma na musanta su? Wakilinmu a Yamai Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da amsar wannan tambayar a rahotonsa.
Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayyana waɗannan zarge-zarge ne a cikin wani dogon sharhi da ta gabatar da Faransanci da kuma manyan yarukan ƙasar ta Nijar a babban gidan talabijin na ƙasa, inda ta ce tana da cikakkun bayanai na yadda wakilan ƙasar Faransa da na Najeriya da na Benin suka gudanar da wani taro da waɗansu manyan shugabannin ƙungiyar Boko Haram a garin Tumban Kasa na yankin tafkin Chadi a ɓangaren Najeriya a farkon wannan wata na Janairu, inda suka tsara yadda za su tayar da zaune tsaye a ƙasar ta Nijar, kamar yadda daraktan babbar tashar talabijin ta gwamnatin ƙasar ta Nijar ta RTN, Malam Usman Alhaji Ibrahim, ya bayyana a cikin sharhin nasa.
Envisage 1. De détruire le tissu économique national à travers le sabotage du pipeline pour asphyxier économiquement le Niger et de manipuler certains opérateurs économiques pour provoquer une flambée des prix des denrées alimentaires de première nécessité à l'approche de ce mois béni du Ramadan.
Ya ce na farko, shirin da suka yi na da burin wargaza tattalin arzikin ƙasar Nijar ta hanyar kai hare-haren farfasa bututun jigilar ɗanyen mai na ƙasar Nijar ta yadda za shi shaƙe tattalin arzikin ƙasar, da kuma yin amfani da waɗansu baragurbin manyan 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar domin haddasa har-haren farashin kayayyakin masarufi a ƙasar a cikin watan azumi, ta yadda abin zai fusata 'yan ƙasa su bijirewa gwamnati.
De conduire des opérations de kamikaze, des prises d'otages de masse au niveau des internats de filles et des garçons à l'approche de ce mois béni du Ramadan.
Shirin ya kuma tanadi ƙaddamar da hare-hare na ƙunar baƙin wake da kuma kai farmaki a makarantun kwana na ɗalibai domin yin garkuwa da ɗalibai maza da mata, kamar yadda ta kasance a Chibok, domin tilastawa hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sakin hamɓararren shugaban ƙasa da mayar da shi akan kujerarsa ta mulki.
De conduire des opérations de kamikaze, des prises d'otages de masse au niveau des internats des filles et des garçons dans les écoles du Niger en vue d'exiger la libération et le rétablissement.
Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique na daga cikin waɗanda suka yi imani da zarge-zargen da gwamnatin ta yi.
Wannan zantuttuka da daraktan talabijin ƙasa ya fito yi sun huce zargi, tona asiri ne, tunda in ka saurare shi ya ba da kulle-kullen da sun ka je sun ka yi, wuraren da sun ka yi su, suwa da wa sun ka haɗu sun ka hallara taron nan, miye an ka aje ga taro, menene kuma za a yi. To a matsayina na ɗan Nijar, wani abu ya kamata ya sa mu gane cewa labarin da shi shugaban ƙasa ya ba da kwanakin baya, yau mun samu tabbas ɗinsu.
To amma wasu 'yan Nijar ɗin na zargin gwamnatin Janar Abdurrahman Tchiani da neman fakewa da waɗannan zarge-zarge domin haddasa rikici a tarayyar Najeriya musamman. Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojan na daga cikin masu irin wannan fahimta.
Shi Tchiani Abdurrahman da ya gano da cewa mutanen arewacin Najeriya mutane ne waɗanda ke adawa da shugabansu. Shi abin da yake so shine ya samu goyon bayan 'yan Najeriya, ba don kuma ba saboda su walakantar da milkin Tinubu, koko su tsane shi, koko su shiga kafar wando guda da shi. To abu ne wanda zai iya kawo tashin hankula, kuma babu wanda zai iya gyarawa tsakanin Nijar da Najeriya.
Da ƙarshe dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta yi kira ga ƙasashen duniya da ma ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su ƙungiyar tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya da su tashi su ɗauki matakin takawa Faransa birki a game da wannan aniya tata ta neman shimfiɗa sabon mulkin mallaka a Nijar. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To bari mu sulale zuwa cikin Najeriya daga makwabciyarta Nijar. Muhawara ta kaure kan makomar tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya a yayin da ake ƙara kusantar shekarar 2027 wacce za a gudanar da zaɓe cikinta, a yayin da gwamnati ke cewa za a samu sassauci a hauhawar farashin kayayyaki a wannan shekarar ta 2025, su kuwa masana tattalin arziki na cewa da ƙyar ta sauya zani. To daga Abujar Najeriya ga rahoton Ubale Musa.
An dai share shekaru kusan 2 ana za ta yi kyau a ɓangare na masu mulkin tarayyar Najeriya da suka aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki kuma ke fatan ganin ɗa da ido. To sai dai kuma wata ƙididdiga ta hukumar ƙididdigar tarayyar Najeriya da yi ta ce har yanzu ana cikin ruwa bisa batu na hawa ta farashi cikin ƙasar. Ƙididdigar dai ta ce a watan Disamba bara Najeriya ta kalli ƙaruwar ta hawa da ta kai kaso 34.8. Hauhawar da ke zama irin ta farko cikin tsakiyar kaka kuma ke ƙara fitowa fili da ƙarin rikici da 'yan ƙasa suke shirin fuskanta a shekara ta 2025. Farfesa Mutaka Usman dai ƙwararre ne ga tattalin arzikin ƙasar, kuma ya ce da kamar wuya a hango sauyi ga tattalin arzikin ƙasa a sabuwa ta shekarar.
2025 da wuya a samu wani canji, za a ci gaba da wannan hauhawar farashi za ta ƙaru, mutane za su ƙara shiga cikin talauci. Alal misali, lokacin da suka fara wannan sauye-sauye na tattalin arziki, duk wanda yake da kuɗi a hannunsa, idan kana da ₦100, a ƙididdigar da muka yi, darajarta ta koma kashi 25. To wannan idan ba su canza yadda suke tafiyar da wannan tattalin arziki ba, to ba shakka cewa wa'annan abubuwan za su ci gaba.
An nisa a cikin sa'insa a tsakanin sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi da gwamnatin da ke bisa mulki bisa tasirin sauyin. Sarki Sunusi da ya alaga misali ya ce da kuskure cikin manufofi na gwamnatin ta Tinubu.
A yankuma da Abuja take faɗin sarkin ya gaza bambanta tsakanin biyan buƙatar kansa da batun ginin tarayyar Najeriya da ke zaman mai girma. Daga dukkanin alamu dai batun tattalin arziki ne zai zama mafi tasiri a cikin ƙasar da ta faɗa siyasa ga dangadan. Kuma a tunanin Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke zaman ƙwararre ga batun na siyasa, masu tsintsiya sun ɗauko malacin a cikin kalo-kalo na siyasar da ke gaba.
Muddin wannan hali na yunwa da fatara, hali na hauhawar farashi, hali wato na taɓarɓarewar kayan more rayuwa kamar irin su ba asibiti, babu abinci, babu hanyoyi, babu ruwan sha, babu fitila. A muddin dai ba gwamnati ƙoƙari ta tunkari wannan ba ta warware su daga nan kafin 2027 to.